Najeriya da ƙasar Amurka dai sun amince aiki tare da nufin tunkara ayyuka na ta'adda bayan zargi na ƙoƙari na ƙara Kirista da ke ƙasar. Duk da cewa dai can a ƙasar Amurka jami'ai da makwaro sun tabbatar da sabon matakin na Abuja. Rundunar tsaron tarayyar Najeriya ba ta ce uffan ba kan shawagin. To sai dai kuma shawagin da ke zaman karo na farkon fari na shigar Amurka cikin rikicin rashin tsaron tarayyar Najeriya a kai tsaye. A cewar Abdullahi Tanko da ke taimaka shugaban tarayyar Najeriya cikin harkokin al'umma, na nuna alamun nasara a ɓangaren na Abuja.
Lokacin Buhari, Amurka ta kawo mana gudunmuwa kuma ya yi tasiri. Yanzu ma wannan da suka kawo, wato bisa ƙoƙarin shi Malam Nuhu Ribadu ne zuwa Amerika da ya yi da tawagar Najeriya ya shugabance ta, Allah ya sa aka samu fahimtar juna. Su kansu 'yan majalisa na Amerikan sun zo nan, an sake zama da su mako 2 da ya wuce, sun fuskanci cewa eh, wannan ƙalubale na rashin tsaro abu ne wanda sai an haɗa ƙarfi da ƙarfi. Na haka zuwansu nan da suka kawo ake wannan shawagi da jiragai na yaƙi abu ne da za mu yi fatan alheri a ciki. Wannan jiragai nasu suna da kayan yaƙi na zamani da inda za su gano inda wannan 'yan ta'adda suke.
Kuma wani tasiri shigar ta Amurka ke iya ya ƙoƙari na ƙara batun rashin tsaron tarayyar Najeriya? Tun dai bulata jiragen ta fara ɗaukar hankali na ƙwararru bisa rawa da ma tasirinta. Group Captain Usman Suleiman da wani tsoho ne na jami'in sojin sama a tarayyar Najeriya, da kuma ce ba buƙatar Amurka kan hanyar gano inda 'yan ta'addan ke ɓoye.
Idan sanin sirrin 'yan ta'adda ne, ba sai ka kira Amerika za su. Jiragen mu nawa ne wanda suke da kamarori reconnaissance za a gano inda 'yan ta'adda suke? Kuma yanzu yadda ake amfani da jirage marasa matuƙa ɗin nan da ake amfani da su a gano sirrin inda 'yan ta'adda suke. Akwai wanda suna shiga duk inda za su shiga ɗin, suna aiko da rahoto a nan take, kana ganin me ake yi. Duk wannan ba sai Amerika ta zo ta yi mana ba.
A lokaci mai nisa dai a riƙa nunin yatsa bisa rashin bayanan sirri cikin na kan gaba kalubalen jami'an tsaron tarayyar Najeriya ke fuskanta. Kuma har zuwa yanzu dai ana kallon fayafayen bidiyon Bello Turji na yawo a kafafen na zumunta ba kuma tare da tabbatar da bayanan da ke iya kaiwa zuwa gano shi ba. Kuma ƙarƙashi na sabon tsarin kuma a tunanin Kaftin Abdullahi Bakoji mai ritaya da ke shirin cikin batun tsaron, sabon yanayin na iya taimaka jami'an tsaron kaiwa zuwa gano shi.
Irin waɗannan jirage na zamani suna ba da ingantattun bayanan sirri, real time intelligence, gano motsin 'yan ta'adda a dazuka da kuma wuraren da ba a iya kaiwa a ƙasa, da kuma gano hanyoyin tallafi, sansanoni da layin safarar makamai. Amma kuma a nan ne muhimmiyar matsalar take: bayanan sirri kaɗai ba za su isa ba idan babu saurin mayar da martani daga jami'an tsaro na ƙasa musamman. To wannan shiri zai iya zama leƙen asiri ba tare da sakamako a ƙasa ba, kamar yadda aka gani a baya.
'Yan kwanaki da ƙila watannin da ke tafe dai na iya tantance tunani da ƙila ma burin na Amurka, walau cikin batun neman hanyar kare fararen hula ko kuma leƙen asiri da ƙila ma ma'adanan da ke a tarayyar Najeriya. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.